To a dai cikin labaran za a ji cewar a jigon rahotonmu na wannan mako za a ji yadda laifuka ke daɗa ƙaruwa tsakanin matasa masu ƙarancin shekaru. Tsohon hadimin shugaban ƙasa Kawu Sumaila ya fice daga jam'iyyar APC inda ya bi sahun Kwankwaso a jam'iyyar NNPP. Ɗalibai sun garkame manyan hanyoyi a jihohin Osun da Ogun da wasu wurare a yayin ci gaba da zanga-zangar da suke gudanarwa a faɗin ƙasa. Ƙasar Ukraine ta fara shari'ar laifukan yaƙi na farko akan dakarun sojan Rasha. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa wannan rana ta Juma'a 12 ga watan Shawwal shekara ta 1443 bayan hijira, daidai da 13 ga watan Mayun 2022 miladiya. Duk da kasancewarta matsayin ɗaya daga cikin jihohin da suka fi zaman lafiya a ƙasar nan, labarin lamarin tsaron jihar Kano na fuskantar barazana matuƙa sakamakon karuwar matsalar ƙananan yara masu aikata laifuka, lamarin da aka ɗauki tsawon shekaru ba tare da samun mafita ba. Daga aikata ƙananan laifuka a unguwanni, ayyukan yaran ya fara zama manyan laifuka kamar kisan kai da fyaɗe da fashi da makami da ayyukan daba da dai sauransu. A rahotonmu na musamman na wannan makon, wakiliyar Mary Manuel ta yi nazari kan munin da lamarin ke haifarwa da kuma irin illar da ke tattare da lamarin idan ba magance ba, da kuma hanyoyin da za a iya kawar da matsalar baki ɗaya. Kamalidi Muhammad na da ci gaban wannan rahoto.
A duk lokacin da aka aikata laifi irin wannan na rashin tausayi, za a yi tsammanin wanda ya aikata laifin mutum ne mai matsakaicin shekaru wanda ya gaza cimma burinsa na rayuwa. Amma abin mamakin shine galibin waɗanda ke shiga ayyukan daba tare da tada hankalin waɗanda basu ji ba basu gani ba a nan Kano, yara ne waɗanda ba su wuce shekarun makaranta ba. A wata takaddama tsakaninsa da abokinsa a ƙaramar hukumar Ɗanbantan jihar Kano, wani matashi ɗan kimanin shekaru 14 ya sanya rayuwarsa a tsaka mai wuya bayan da ya kashe wani da dutse, duk da cewa ba da gangan ya aikata hakan ba.
Na nan unguwar da nan unguwar kai aka ringa wasan jefe jefe, aka jefe wani kuma ya faɗi mu. Ashe duk yaron unguwar mu an yi fada, duk sun gudu, ni ina fitowa aka kamo ni.
Shi ma wani matashi ɗan shekaru 15 ya haɗa baki da wani babban mutum inda suka yi fashi a wani gida da ke Ɗorayi.
Gida aka haura aka ɗiba musu waya da kuɗi. Ni wani ban haura mai da kayan waje. Da na ɗauko mai, sai da na fito sai security suka kama ni.
Yana ɗan shekaru 16, wani matashi ya gamu da gamansa kasancewarsa ƙwararren ɓarawon babur, duk da cewa ya ɗauki tsawon lokaci yana aikata wannan sana'a.
Ƙofar gidan da baburin yake sai ya kirawo ni ya ce zo baburin nan da ka ɗan tura min biyo ni a baya. Sai muna shan kwana sun biyo mu a baya suna cewa wait wait wait, sai ya sauka sai ya shiga lungu sai ya ce ina tafiya, sai suka zo suka kama ni suka ce ai ɗaukan musu babur mu kai.
Girman al'amarin ya ƙara fitowa fili bayan da wata ƙididdiga mai cike da tada hankali da hukumar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa reshen jihar Kano ta fitar, da ke nuna cewa akalla yara 30 ake samu na shiga ayyukan laifuka a kowanne wata tun farkon wannan shekarar. A zantawarsa da Arewa Rediyo, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana cewa laifukan da suka hada da daba da sata da kuma kisan kai galibi an fi samun su a matasa 'yan shekaru 10 zuwa shekara 17.
Muna samun korafe-korafe da dama wanda yake hada da ƙananan mutum. Laifukan da suka fi shiga musamman shine harka irin na kwacen waya da ake a cikin gari da harka ta daba. Zaki gansu da makamai. A wannan shekarar mun samu kisan kai da aka yi wanda akwai ƙananan yara wanda shekarun su bai kai 18, wanda su ma duka an gudanar da bincike an gurfanar a gaban kotu.
Menene dalilan da ke sa ake samun yawaitar shigar yara ire-iren waɗannan ayyuka marasa daɗi a nan Kano? Shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa a nan Kano, Shehu Abdullahi, ya bayyana mana abubuwan da yake gani suke haddasa hakan.
Gaza ɗaukan nauyin iyalin. Wannan matsala ce ana samun shugaban iyali ya ki ɗauka ɗawainiyar iyalin, shi ma yana sa yaran nan su fita su fara neman mafita a rayuwarsu.
A nasa ɓangaren, kwantarola mai kula da gidan ajiye yara masu aikata laifi.
Na Goron Dutse Musa Idris Tarauni ya jaddada cewa a kullum ana ci gaba da tsare yara ƙanana a gidan gyaran hali. Kazalika ya bayyana hanyoyin da suke bi wajen sauya tunanin yaran kafin su sake komawa cikin al'umma.
Da ɓangaren koyawa yara yadda za su zauna su amfani kansu kuma su amfani al'umma, muna da ɓangare na wanda ake cewa guidance and counseling. Shi wannan ɓangare shine wanda muke koyawa yara tarbiyya. Sannan muna da ɓangare na ilimi, shine wanda ake koya musu ilimin addini da ilimin boko, ko da sun bar wannan gida da sun koma cikin al'umma.
Shi ma da yake jawabi, mataimakin darekta na Legal Aid Barista Muktar Labaran Usman Kabo ya ce matasan da ba su kai shekaru 18 ba ana ajiye su ne a gidan ajiyan yara daidai lokacin da ake ci gaba da gudanar da shari'o'insu, kasancewar ba su kai shekarun da za a tuhume su da manya-manyan laifuka ba.
Dan yaro ana tuhumarsa da laifukan nan dan ba da wani babba a ciki ba. Lokacin da ya yi laifin, akan duba shin a lokacin ya kai minzan ya yi laifin da za a sa shi ba shi hukuncin yadda ake hukunta manya, ba zai yiwu ba. Amma dai buka ba za ta bashe ta ba, za su ajiye shi gurin yara har a nemi lokacin da cajin zai fito. Amma akwai sharɗi, dan dai ya yi laifi ne wanda ya balaga, doka za ta hukunta shi yadda aka yi kwatankwacin abin da ya yi.
Yawan matasa na iya zama matsala idan ba a sanya rayuwarsu a tafarkin da ya kamata ba, don haka akwai buƙatar ɗaukacin masu ruwa da tsaki su haɗa hannu wuri guda don magance yadda kullum ƙananan yara ke aikata laifuka, wanda yin hakan zai tabbatar da muradin ganin sun zama nagari kuma manyan gobe.
To rahotonmu na musamman na wannan makon kenan da wakiliyarmu Mary Emmanuel ta haɗa mana, kuma kuka ji fasararsa daga bakin Kamaluddin Muhammad. To nan kuwa tsohon mai taimakawa shugaban ƙasa kan al'amuran majalisa Kawu Sumaila ya raba gari da jam'iyyar APC. Kawu Sumaila, wanda tsohon ɗan majalisar wakilai da ke wakiltar mazaɓun Takai da Sumaila a majalisar dokoki ta ƙasa, ya ce lokaci yayi da zai raba gari da jam'iyyar bayan hidimta mata da yi. Haka kuma Kawu Sumaila ya fito ne daga yankin Kano ta Kudu, kuma yana sha'awar tsayawa takarar kujerar sanata a yankin, wanda yanzu haka Sanata Kabiru Gaya ke kan kujerar a jam'iyyar ta APC. A hannu guda kuma 'yan siyasa daga yankin suna kalubalantar takarar Nasiru Gawuna da Murtala Sule Garo a matsayin 'yan takarar gwamna da mataimaki ƙarƙashin jam'iyyar APC, inda suka bayyana hakan a matsayin yaudara tare da rajin buƙatar ɗan takara ya fito daga yankin su saboda rabon da a fito da ɗan takarar gwamna daga yankin tun a shekarar 1992. Ministan kwadago da nagartar ayyuka Chris Ngige ya janye daga neman takarar shugabancin ƙasar na domin ci gaba da zaman sa mukaminsa. Tsohon gwamnan na jihar Anambra, wanda mamba ne a jam'iyyar APC, ya sanar da janyewar tasa ne a wata sanarwa da fitar yau Juma'a. Wannan dai na zuwa ne kwanaki 2 bayan da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya buƙaci ɗaukacin masu riƙe da mukamin siyasa da suke da sha'awar tsayawa takara a babban zaɓe da ke tafe da su sauka daga kan mukamansu kafin ranar Litinin 16 ga watan Mayu nan da muke ciki. To a yau ne ministan yaɗa labarai Lai Muhammad ya ce an gudanar da wani zama na bankwana ga ministoci 10 a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Ministan ya bayyana hakan ne da safiyar yau a lokacin da yake jawabi ga manema labarai bayan kammala zaman, inda ya kara da cewa tara daga cikin ministocin da suka ajiye ayyukansu sun halarci zaman. Sai dai kuma ya ce ba dukkanin ministoci 10 da ke neman tsayawa takarar ne suka yi murabus ba, kamar yadda shugaban kasa Muhammadu Buhari ya umarta. Bayan umarnin, uku daga cikin ministocin sun sanar da ajiye aikinsu, wanda suka hada da ministan kimiyya da fasaha Ogbonnaya Onu da ƙaramin ministan ilimi Emeka Nwajiuba, sai kuma ministan Niger Delta Godswill Akpabio. Ƙungiyar kansiloli na jam'iyyar APC ta yaba majalisar dokoki ta ƙasa bisa gyaran dokar zaɓe ta shekarar 2022 da ya ba su damar shiga zaɓe domin zaɓar 'yan takara, ciki har da jam'iyyun siyasa a babban zaɓen jam'iyyun siyasa da kuma zaɓen fidda gwani. Shugaban ƙungiyar Honorable Yusuf Aliyu Ali shine wannan yabon cikin wasu sanarwa da ya fitar a yau. Daga nan ya buƙaci shugabannin jam'iyyar a matakin jiha da na ƙasa Wato shugabancin jam'iyyar a matakin jiha da na ƙasa da su aiwatar da yin gyare-gyaren sashen da zai ba su damar shiga cikin zaɓe da ke tafi a ƙasar nan. To nan kuwa kimanin kwamishinoni huɗu ne a jihar Ebonyi suka yi marabus da kan mukamansu domin tsayawa takara a kujeru daban-daban gabanin babban zaɓen shekarar 2023. Kwamishinan yada labarai na jihar Uche na Oji shi ne bayyana hakan a yau Juma'a a Abakaliki, babban birnin jihar, yayin ganawar sada manema labarai bayan kammala zama majalisar zattaswa na mako-mako. Ya kara da cewa majalisar ta karɓi rahoton ajiye mukaman nasu domin neman kujerun siyasa, don haka kuma ta amince. Oji ya kara da sanar da cewa gwamnan ya sanya hannu kan dokar hana liƙa fastocin 'yan takara akan allunan yaƙin neman zaɓe a faɗin jihar. Gwamnatin tarayya ta bayyana damuwarta kan yadda ake ƙara samun rashin tabbas dangane da zaɓen fidda gwani na jam'iyyun siyasa 18 da suka yi rajista a ƙasar nan da ke tafi. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro kuma shugaban kwamitin tsaro da tuntuɓa kan harkokin zaɓe tsakanin hukumomi, Janar Muhammad Monguno mai ritaya, shi ne shaida hakan a yau a birnin tarayya Abuja yayin ganawa da kwamitin. Mai baiwa shugaban ƙasa shawarar, wanda ya samu wakilcin Sanusi Galadima, ya yaba yunkurin shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, da tawagar hukumar a bisa kyakkyawar tsare-tsare da suka yi gabanin babban zaɓen shekarar 2023, ciki har da matakan tsare-tsare da suka ɗauka na tsawon shekara 5. Shugaban hukumar zaɓe kuma jagoran kwamitin ya ce hukumar tana da zaɓen cike gurbi waɗanda ba a gudanar ba a mazaɓu 18 da ke faɗin ƙasar nan, ciki har da zaɓen 'yan majalisu na tarayya guda uku da na zaɓukan majalisu na ƙasa guda ɗaya, sai na majalisun dokoki na jiha 14. To a yayin da ɗalibai ke ci gaba da gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasa a yau a sakamakon yajin aikin da ƙungiyar malaman jami'o'in ƙasar nan ke yi. Ɗaliban jami'ar Olabisi Onabanjo da ke yankin Ogo Iwoye a jihar Ogun sun fito cikin ayarinsu tare da garkame babban titin Ijebu Ode zuwa Badan. Haka zalika ɗaliban jami'ar aikin gona ta tarayya da ke Abeokuta sun bi sahun masu zanga-zangar tare da takwarorinsu a jihar Ogun, a yayin da suka shirya zanga-zangar ƙarƙashin inuwar haɗakar kwamitin ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa reshen jihar ta Ogun, inda suka rufe babban titin Abeokuta zuwa Badan. A jihar Osun kuwa, ɗaliban jami'ar Obafemi Awolowo da ke garin Ile-Ife, bisa jagorancin wani ɗalibi mai shekaru 22 mai suna Abraham Owomni, wanda aka fi sani da Iwati, sun shiga rana ta biyu a gudanar da zanga-zangar akan titin Ife zuwa Badin, inda suka rufe shataletalen jami'ar Oduduwa da ke kan titin Epito Modu, al'amarin da ya bar masu amfani da hanyar rasa tudun dafawa. Ƙungiyar dattawan Kristocin Arewa ta yi Allah wadai da kisan gillar da aka yi wa ɗalibar nan 'yar aji biyu daga kwalejin ilimi ta jihar Sokoto, Deborah Shagari, a bisa zarginta da yin kalaman ɓatanci ga fiyayyen halitta. Da cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Ijoga Inalegu ya fitar a yau a jihar Kaduna, ya yi kira ga gwamnati da ta gaggauta kama waɗanda suka ɗauki wannan mummunar doka a hannunsu domin ya zama izina. Kazalika ƙungiyar Kristocin ta kuma lura da cewa ba za ta lamunci duk wani hukunci da za a yanke baya ga kamawa tare da gurfanar da waɗanda suka yi aika-aikar ba. Jakadar ƙasar Birtaniya a nan Najeriya, Catriona Laing, ta yi Allah wade da kisan ɗalibar kwalejin ilimi ta Shehu Shagari, wato Deborah Samuel, wadda wasu fusatattun matasa a jihar Sokoto suka ƙona ta. A yayin da ta shiga sahun masu neman a bi mata hakkinta, jakadar ta buƙaci hukumomi da su tabbatar daga nan an ɗauki matakin da ya dace akan duk wanda suke da hannu a halaka Deborah. Kiran nata na zuwa ne sa'o'i kaɗan bayan da wani malami majami'a a jihar Sokoto, Matthew Kuka, ya yi Allah wade da kisan ɗalibar, inda kuma ya yi kira ga al'ummar jihar da su kwantar da hankulansu, yana mai cewa kisan ba shi da alaƙa da addini. Wasu 'yan bindiga da ake zargi masu garkuwa da mutane ne sun halaka jami'an 'yan sanda guda uku da wani ɗan acaɓa a yankin Suleja da ke jihar Niger da ƙarfe 11 na daren jiya.
Rahotanni sun bayyana cewa jami'an 'yan sandan na kan hanyar su domin amsa wani kiran neman ɗauki a yayin da aka kai musu harin kwantar bauna a kusa da wani wuri da ake kira tsohon barikin soji. Shugaban ƙaramar hukumar Suleja, Abdullahi Shu'aibu Maji, ya tabbatar da faruwar lamarin, yana mai cewa akalla mutane uku suka tsallake rijiya da baya da suka haɗu da wani jami'in ƙungiyar bijilanti. Yana mai cewa yanzu haka suna karɓar magani a asibitin yankin. Sai dai kuma kakakin rundunar 'yan sandan jihar, DSP Wasiu Abiodun, bai amsa kiran waya ko saƙon karta kwana da aka aike masa ba don jin ta bakinsa. Jami'an rundunar 'yan sandan ƙasar nan sun kama wasu mutane uku da ake zargi da haɗa kai wajen kashe wata mai hidimtawa ƙasa mai suna Terungwa Stephanie, mai shekaru 26 a duniya, Abuja. Kakakin rundunar 'yan sandan birnin tarayya Abuja, DSP Josephine Ade, ta ce an kama waɗanda ake zargin ne bayan da aka baza jami'an leƙen asiri daga sashen aikata manyan laifuka na rundunar. Waɗanda ake zargin, wanda dukkaninsu mazauna yankin Oguta Lake da ke unguwar Maitama a birnin tarayya Abuja, sun bayyana cewa suna da hannu a aikata wannan mummunan aika-aikar. Darakta janar na hukumar tsaro ta farin kaya DSS, Yusuf Magaji Bichi, ya ce hukumar ta tsame ɗan jaridan nan Lare Orogun Dade daga cikin sunayen mutanen da hukumar take fako na tsawon shekaru 38. Bichi ya bayyana hakan ne a jiya yayin da ya karɓi bakuncin tawagar cibiyar 'yan jaridu ta ƙasa da ƙasa reshen Najeriya birnin tarayya Abuja, a ƙoƙarin da cibiyar ke yi na tattaunawa da shugabanni kan 'yancin 'yan jarida a nan Najeriya. Jami'an hukumar DSS dai sun kama tare da tsare Lare, wanda shine daraktan cibiyar 'yan jaridu ta ƙasa da ƙasa reshen jihar Legas, tun a ranar 10 ga watan Fabrairu, jim kaɗan bayan ya iso filin tashi da saukar jiragen sama na Murtala Muhammad da ke jihar Legas daga birnin Banjul na ƙasar Gambia, inda ya je baiwa 'yan jarida horo kan yadda za su riƙa ɗaukar rahoto kan tashe-tashen hankula. Da yake tsokaci akan dalilan kama ɗan jaridan, Bichi ya ce hukumar ta yi aiki ne da jerin mutanen da ta jima tana fako, wanda ya buƙaci a yi wa Lare wasu tambayoyi idan ya dawo daga ƙasar da ya tafi. To madalla, kuna dai sauraron labaran na ƙasa da na ƙetaren ne kai tsaye daga nan sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo, mita 93.1 tashar Hausa Zalla. To mai sauraro na da damar wallafa ra'ayin kan labaran da muke kawo muku kai tsaye ta shafukan na sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1 ko kuma dandalin na WhatsApp akan lambar waya 09087126715. Ta yanzu kuwa za mu bar gida Najeriya zuwa ƙasashen ƙetare, farawa daga nahiyar Afirka. Ministan sufurin jiragen sama na ƙasar Kamaru ya tabbatar da mutuwar fasinjoji 11 da ke cikin jirgin saman nan da ya yi hatsari a dajin Kamaru a ranar Laraba 11 ga watan Mayu. A ranar Alhamis wani gidan rediyon ƙasar ya bayyana cewar fasinjoji tara da tawagar matuƙa jirgin saman guda biyu sun mutu a sakamakon hatsarin. Ministan sufuri na ƙasar Jean Ernest ya bayyana wa manema labarai cewa a lokacin da ya kai ziyara wajen da hatsarin ya faru da yammacin jiya, mutane 11 da ke cikin jirgin sun mutu. Yana mai cewa duk an gano gawarwakinsu. Fasinjojin dai sun kasance ma'aikatan kamfanin Cotco ne da suka taso daga garin Yawunde zuwa wani wurin da ake koro mai a yankin Domta da ke arewa maso gabashin ƙasar. To a sauran sassan duniya kuwa, ƙasar Ukraine ta fara shari'ar laifukan yaƙi na farko tun bayan mamayar ƙasar Rasha, inda aka gudanar da wani soja mai aka gurfanar da wani soja mai shekaru 21 da haihuwa da laifin kisan wani farar hula da baya ɗauke da makami. Vadim Shishimarin ya bayyana a zaman farko da aka gudanar a birnin Kiev, inda yake fuskantar ɗaurin rai da rai idan aka same shi da laifi. Ukraine ta ce ta samu dabban masu aikata laifukan yaƙi da dakarun ƙasar Rasha suka aikata, duk da cewar Rashin ta musanta kai wa fararen hula hari, amma bata ce komai ba kan shari'ar. Wasu ƙawayen ƙasar Ukraine da suka haɗar da Birtaniya da Amurka sun bi sahun ƙasar wajen zargin Rasha da aikata kisan kiyashi a wannan ƙasar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To.
Masu buƙata ta musamman na neman ƙarin dama a sauƙaƙa musu shiga tare da amfani da filayen jirgin sama a Najeriya, inda suka yi kira ga ma'aikatan filayen jiragen da su samar musu da kayayyakin amfanin su na musamman. Sun yi wannan kiran ne a yayin wani taro na masu buƙata ta musamman da aka shirya domin wayar da kansu, wanda hukumar kula da filayen jiragen sama ta shirya. Shirin dai zai mai da hankali ne wajen bunƙasa harkokin masu buƙata ta musamman a filayen jiragen sama na faɗin ƙasar nan. Taron, wanda aka gabatar da makala mai taken yadda za a sauƙaƙa masu buƙata ta musamman kan amfani da filayen jiragen sama, wanda ya wakana a jihar Legas.
Za ku saurari labarin wasanni.
Manya-manyan ƙungiyoyin ƙwallon kafa guda huɗu na ƙasar Rasha sun garzaya kotun hukunta laifuka ta wasanni domin a ɗage dakatarwa da aka yi musu daga buga gasa daban-daban a kakar wasa mai zuwa. Cikin wannan watan ne dai hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai UEFA ta tsawaita dakatarwar da ta yi wa ƙasar Rasha zuwa kakar wasanni ta 2022 zuwa 2023 domin hana ƙasar fafatawa gasar zakaru ta nahiyar Turai da kuma gasar ƙwararru na nahiyar sakamakon yaƙin da Rasha ta afka Ukraine. A martanin da ya mayar a yau, ta sanar da cewar ƙungiyar CSKA Moscow tare da Zenit St. Petersburg da Dinamo da Sochi sun kai korafin ne zuwa kotun wadda ke da mazauni a Switzerland. An dai dakatar da ƙungiyoyin na ƙasar Rasha tare da tawagar 'yan wasan ƙasar tun a watan Fabrairun da ya gabata bayan fara yaƙin.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To da Allah, sashen masana yanayi ya bayyana cewa a safiyar gobe Bichi da ke nan Kano da Kaduna da kuma Bauchin Yakubu dukkanin su kasance cikin rana da kuma ɗumi a kama wani Celsius 32 da 37. Yanayi a Asaba da ke jihar Delta zai kasance cikin rana jifa-jifa kama wani Celsius 29, sai Umuahia da ke jihar Abia da kuma Ikeja jihar Lagos dukkanin su za su kasance cikin gajimare a kama wani Celsius 28 da 31. Idan muka bar gida Najeriya, Libreville da ke ƙasar Gabon zai kasance cikin yawaitar gajimare a kan ma'aunin Celsius 29, sai Bissau da ke ƙasar Gini da zai kasance cikin rana jifa-jifa akan mataki na 32. To duka duka abin da ya sauka kenan cikin labaran na ƙasa da na ƙetare, sai kuma maimacin kanan su. Wanda cin da farko kun ji cewa jigon rahoton na wannan makon za a ji yadda laifuka kun ji yadda laifuka ke daɗa ƙaruwa a tsakanin matasa masu ƙarancin shekaru. Tsohon hadimin shugaban ƙasa Kawu Sumaila ya fice daga jam'iyyar APC inda ya bi sahun Kwankwaso zuwa jam'iyyar NNPP. Ɗalibai sun garkami manyan hanyoyi a jihohin Osun da Ogun da wasu wuraren a yayin ci gaba da zanga-zangar da suke gudanarwa a faɗin ƙasa. Daga ƙetare kun ji cewar ƙasar Ukraine ta fara shari'ar laifukan yaƙi na farko akan dakaran sojin Rasha. To kari magana ma yau Juma'a cewa yake rashin haƙuri shi yake kawo tambayar me aka shuka a nan. A madadin editan.